Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a, 7 ga watan Yuni na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar jiya da maraice, ministan man fetur Muhammad Mustapha Barke tare da takwaransa na harkokin shari'a Aliyu Dauda sun kira wani taron manema labarai domin yin bayani dangane da wata sabuwar takaddama da ta kunno kai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Abin da ya faru, Nijar ce ta tura wasu jami'anta domin su je su lura, su sa ido, su ga yadda ake loda ɗanyen man Nijar ɗin domin kai shi a ƙasashen waje, kamar da yarjejeniya ta riga ta tanada tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar Benin. To sai ya zamanto da isan mambobin wannan tawaga a cikin ƙasar ta Benin, sai sojojin ƙasar ta Benin suka kama su, suka kuma tasa su zuwa hukumar 'yan sanda, inda suka kwashe dogon lokaci kuma suke can tsare har yanzu. To bayan wannan al'amari ya faru, gwamnatin Nijar a nan ta samu labari, ta kuma bincika, ta tabbatar da cewa a taƙaice ƙasar ta Benin ba ta da gaskiya, domin kuwa da farko jami'an nata sun ɗauka cewa 'yan Nijar ne ba gaskiya saboda sun sa kafa cikin ƙasar ta Benin ba tare da sanin hukumomin ƙasar Benin ba, abin da ko kaɗan ba gaskiya ba ne, domin kafin tawagar ta Nijar ta isa, sai da gwamnatin ta Nijar ta hanyar kamfanin WAPCO na ƙasar Shin, wato WAPCO Nijar, aka sanar da shi, shi kuma ya sanar da takwaransa ta ƙasar Benin, wato WAPCO Benin, cewa jami'an na Nijar za su je domin lura da yadda za a loda wannan ɗanyen mai. Su kuma WAPCO Nijar ɗin suka sanar da WAPCO Benin. Labarin da ya je can takamaimai kenan. Hakan na nuna cewa ba shakka kenan Nijar ta bi ka'ida, ta bi duk wata salsalar da ya kamata. To amma hakan bata samu ba, sai ya zamanto jami'an na Nijar sun kasance a hannun hukumomin ƙasar ta Benin, lamarin da ya kawo cikas. To dangane da wannan al'amari dai ya kai shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ɗaukar matakin a dakatar da lo da ɗanyen man na Nijar a tashar ta Seme ta ƙasar Benin har sai lokacin da ƙasar ta Benin ta dawo ta amince ta bi doka, ta bi ka'ida, ta yi aiki da dukkan yarjejeniyoyin da ta sa hannu a kansu tare da ƙasar Nijar game da abin da ya shafi magana hitar da ɗanyen man na Nijar zuwa ƙasashen waje. Daga nasu ɓangare, lokacin da ya ɗau magana, ministan shari'a Aliyu Dauda ya tabbatar ma manema labarai cewa ba shakka akwai yarjejeniyoyi, dokoki daki-daki da ƙasar ta Benin ta sa hannu a kansu tare da ƙasar Nijar game da abin da ya shafi magana hitar da ɗanyen man daga nan tasha ta Seme ta ƙasar Benin zuwa ƙasashen waje. Dukkan waɗannan yarjejeniyoyi a taƙaice idan an duba, ƙasar Benin ta sa kafa ta shure su, ba ta yi aiki ko kaɗan ba da waɗannan dokoki da ta sa hannu a kansu. Dalili kenan ministan na shari'a ya bayyana cewa dama daga cikin waɗannan yarjejeniyoyi akwai magana cewa idan wani ya ga ɗaya daga cikin abokin tahiya bai bi ka'ida ba ko bai bi doka ba, to akwai tanadin da aka yi na zuwa gaban shari'a domin warware rikicin. Dalili kenan gwamnatin ta Nijar ta ɗau matakin tunkara kotun da ke kula da harkokin ciniki da kasuwanci tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka, wato kotun OHADA da ke birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, domin warware wannan rikici. Saboda haka a cewar minista Aliyu Dauda, idan har buƙata ta taso, idan lokaci ya yi, to ba shakka Nijar za ta tunkari wannan kotu ta shigar da kara domin a samu a biya ta haƙƙinta, ganin cewa ita dai ƙasar Nijar ba ta da laifi ko ɗaya, ba ta taka yarjejeniya ko ba ta keta haddin doka ko ɗaya ba dangane da wannan mu'amala, wannan yarjejeniya da ke gare ta da ƙasar Benin game da abin da ya shafi fitar da ɗanyen man ƙasar ta Nijar zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kafa kwamiti da zai yi nazari akan magana matatan man nan ta garin Dosso. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne hukumomin koli na ƙasar nan suka yi bayanin cewa za a kafa wata sabuwar matata ta mai a garin Dosso domin ƙarfafa maganar samar da mai da za a yi amfani da shi a cikin gida, har ma a sayar ma ƙasashe makwabta irin su Mali da kuma Burkina Faso. Abbas Ibrahim babban jami'i ne na ma'aikatan ministan man fetur kuma ɗai daga cikin mambobin wannan kwamiti. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa manema labarai dangane da muhimman ayyukan da kwamitin zai yi.
Wannan kwamiti da aka sa shine zai kula da tahiyar da duka ayyukan na tsaida wannan aikin matatan mai da za a yi. Don ka wannan kwamitin ya haɗa da mambobi Duka da suke cikin gwamnatin ƙasanmu da Ministère du Pétrole da Douane da duka sauran secteur suna cikin shi. Don wannan matatan mai ga yanzu a Niger ta zame muna kamar tilas ne mu yi ta. Muna da wadda muke da yanzu, wadda ta Soraz ta Zinder, amma yanzu wagga ga al'amuran da ke gabanmu yanzu ta zame muna tilas ne a yi ta. Kuma matatan mai ce wadda za a yi babba, wadda ta ɗara waccan, wadda za ta kai kamar capacité in an ɗauka kamar 100,000 baril jour, kuma za ta yi aiki da ƙirƙiro wasu abubuwa da waccan raffinerie tamu ta baya ba ta da, kama wasu su harkar wani ledodi da wani harkar graisse da sauransu.
Al'ummar garin Tasker sun shirya wani taron gangami, kana daga bisani kuma suka fitar da sanarwa don jaddada goyon bayan su ga gwamnatin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wakiliyar Hadiza Yakuba ta aiko muna daga can Damagaram.
Shi dai wannan zaman taro da ya haɗa dukkan ɗokacin masu faɗa a ji na departamentin Tasker, kama tun daga ƙungiyoyi na malamai, na farar fulla, na matasa da dai sauransu. Sun yi shi ne domin fitar da wata sanarwa ta kawo goyon bayan su ga magabatan ƙasarmu, a sahun gaba shugaban majalisar ceton ƙasa, bugu da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Dukkansu wa'innan wakilai a bayanin da suka yi albarkacin wannan haɗuwa sun yi kira ne da babban murya ɗaya bayan ɗaya na kama ma magabatan ƙasar nan cikin irin fafutukar da suke yi ba dare ba rana don kawo sabon arziki a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A cikin sanarwar da suka fitar albarkacin wannan zaman taro, Sayyadina Malam Abdu ya ce mun ga irin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa ke yi bisa kan abubuwa daban-daban na kyautata jin daɗin al'umma da ta ma departamentin Tasker da kuma al'ummata. Don haka mu jama'a na Tasker cikin jin daɗi da murna muna farin ciki tare da zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ebi Tahir, shugaban kwamitin, ya fara da cewa.
Mun gode, mun ji daɗi, kowa ya zo guri su ce. Holo mu ci gaba, mutane su zo daga nesa da kusa da 'yan gari, duka mu ji daɗi, har da autorité duka mu ji daɗi. Allah ci gaba, mu riƙe kasa mu, mu ta da darajar mu na Tasker, mu ci gaba. Don Allah ku yi haƙuri jama'a, shine ina son gaya muku ne.
A lokacin da ya ɗauki magana, prefe na departamentin Tasker ya yi amfani da wannan dama inda ya jinjina ma wannan kwamiti game da niyyar da suka ɗauka kafin daga bisani ya kai musu gaisuwar magabatan ƙasar nan. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe kwamitin ya shirya karatu na Alkur'ani da sabka tare da yin addu'o'i ga ƙasarmu da fatan Allah ya sabko mana alheri, samun zaman lafiya mai ɗorewa da damana mai albarka. An yi amfani da wannan dama inda aka yanka raƙumi don yin sadaka.
A can ƙasar Saudiya, shugabannin hukumar tsare-tsaren hajji da umara ce COHO suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a Mina da sauran wuraren ibada. Sun kuma je ne domin su ga tanadin da aka yi wa alhazan Nijar domin su yi ibadodin su lami lafiya kuma su kare su lafiya a cikin waɗannan wurare masu tsarki. Ga ƙarin bayanin da babban jami'in yaɗa labarai na hukumar tsare-tsaren hajji da umara Alhaji Gibrina ya yi wa manema labarai abokan aikinmu da ke can Saudiya.
Mun zo ziyara kan wajen alhazanmu za su zamna a Mina da Arafa. Abubuwan da muka lura cewa sun sa komi, sun sa rumfuna da alhazan Nijar za su zamna da makwanci da banɗaki da wurin dafa abinci duka. Sun gwaggwada mana suna shirye. Mu kuma mun musu tambayoyi, mun ce akwai abubuwan da muke so kar a yi kuskure bisansu, musamman ma wajen raba abinci da wajen banɗaki. Alhazai su zo suna jira kuma da sanyi ƙasan runhuna. Wa'annan abubuwan guda uku musamman mun ja kunnensu, kuma mun ce a da akwai abubuwan da ake yi wanda ba daɗi, kaman latti da muka ce wajen raba abinci. Wannan abubuwa ne wanda ba za mu yarda ba, in suka yi shi za mu yi rahoto kuma mu kai ma duk inda ya kamata, za mu nemi 'yancin alhazanmu. Ba ma fatan shi, amma in ya wakana mu kuma Za mu je gaban iko. Duk wannan mun gaya musu. Sun ɗauki aniyan cewa bana in Allah yarda za su yi ƙoƙari su yi iya bakin ƙoƙarinsu don saboda alhazanmu su yi rayuwarsu mai kyau, su yi abinci akan lokaci kuma isasshe.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda da zaran kun tarbe mu to Bizu Bubakar zai zo muku.